Kowane lokaci daga yanzu za ku ga bama na sauka a babban birnin Tel Aviv na Yahudawa. Wannan dai shine rahoton da rundunar sojojin Yamanawa, wato Yemen, suka hitar na Huti ɗazu-ɗazun nan, inda suka ce ga yanan kuna kallo daga sama, nan da wasu awoyi za ku ji amo tare da fashewa abubuwa a babban birnin Yahudawa na Tel Aviv. Shin wannan rahoto da masaniya da suka hita, a gurinku da gaske ne hakan za ta tabbata? Domin an shaye ruwa kuma ƙasa na shanyewa. To yanzu dai wannan rahoton sabo ne kuma ɗazu-ɗazu. A ganin ku, wa'inne irin hare-hare ne za a saukar a babban birnin Yahudawa a halin yanzu? Sannan wani alfanu wa'innan hare-hare za su samar? Sannan me kuke fatan ya sauka daga yanzu zuwa wannan lokacin? Sannan tambayar da zan muku a halin yanzu shine, irin wannan ramuwar gayyan da sojojin Huti na Yemen suke kaiwa a Tel Aviv, ko kuma in ce a yankuna daban-daban na ƙasar Isra'ila, shin yana burge ku kuma kuna goyon bayan su, ko kore kuna ɗaya daga cikin masu Allah wadde da harin da Yemen take kai ma Isra'ila a halin yanzu? Mu haɗu da ku a comment section domin in ji ra'ayinku. Ni ne naku Jintek mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya. Ku ci gaba following, kuna sharing, sannan ku tsaya kusa da wayoyinku. Da wani abu ya faru a ƙasar Yahudawa a halin yanzu, to zan kawo muku rahoto. Tunda da kuka sojin da suka ce za su yi, to na tabbata za su yi kuma za su yi abin da suka ce.
To Isra'ila tana yin abin da ta ga dama na cikin duniyar take, saboda tana da ɗaurin gindi irin na ƙasashen Turai, kamar sai duk ƙasar da ka faɗi ta Amerika. Kuma cewa mi wannan cin kashi da aka wa Larabawa, in ka diba daga ƙasashen Laraba sai ƙasashen mana Afirka na adda wannan fitina. In ka san mutuncin kanka, ka san darajar kanka, wani bai iya cin mutuncin ka. Duk abin da kaga an kawa ƙasa Doha, birnin Qatar, wannan abu ne wanda ajanda ce wadda ita Isra'ila tana da ita, ta ce cewa in ta kare da Falastini, bari maganar Doha, Allah ya sauwaka, hatta da kafa Isra'ila tana iya kama hari ga tsarin da kowa riga ya san tsarin ta, saboda ita ba ta tsoron wani abun nan. Ba a jima ba kaji mai ƙasar Turki yayi Allah wadda bisa ga irin waɗannan abu, amma kaji abin da Isra'ila ta ce, in ta kare da Doha ɗin, ƙasar shi za ta yi. To kaga kenan tana da ɗaurin gindi na cewa ita ƙasar America ita ta ɗaure mata gindi. Kuma na biyu, su Laraba muna hucin su ya ci su, saboda wanda duk ya san ƙasashen
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan da kuke gani a bayana shine Charlie Kirk. Ɗan asalin ƙasar Amurka ne, sannan na hannun dama ne ga shugaban ƙasar Amurka, watan Donald Trump. Yana daga cikin na gaba-gaba wajen waɗanda suka yi kamfen a bisa manufa wacce ake kira MAGA, watan Make America Great Again. Su a jiya wani ya hallaka shi a tsakiyar taron jama'a, wani ya fasa maƙogwaronsa da bindiga, wanda har kawo yanzu ana neman wanda ya kashe shi ba a same shi ba. Wannan matashi da kuke gani mutum ne mai matuƙar tsatsauran ra'ayi, mai goyon baya 100% akan ƙasar Isra'ila bisa kisa da take mutane a ƙasar Gabas ta Tsakiya, sannan mutum ne mai matuƙar ƙiyayya ga addinin Musulunci. So haka ita rayuwa take, duk yanda ka kai ga ƙiyayyarka ga addinin Musulunci, Allah zai ga bayanka a kwana a tashi, sannan kuma ka tafi ka bar wannan musuluncin yana ci gaba da ɗaukaka. Haka Allah yake lamarinsa. Har kawo yanzu ba a samu wanda ya wannan aika-aika ba. Kamar yadda kuka sani ne, ƙasar Amurka ƙasa ce wacce za ka iya zuwa ka sayi bindiga a shago, kamar yadda za ka je shagon mai sayar da kayan provision ka ce a baka biskit kala kaza da sauransu. Haka za ka zaɓi bindiga a ƙasar Amurka ka tafi da ita gida, da zarar ta haɗo ku da maƙocinka ko wani, kawai ka ciro ta ka fasa mishi kai. So haka ce ta faru da shi, an hallaka shi, yanzu haka yana can lafiya. So kamar yadda kuka ji a part 1 na wannan video, har kawo yanzu jami'an tsaro a ƙasar Amurka suna abin da ake kira a turance manhunt. Har yanzu ba su kai ga kama wanda ya kashe wannan matashi wanda ake kira Charlie Kirk, ɗan siyasa gwagwarmaya, watan ɗan na kusa da hannun shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wannan matashi an kashe shi ne a tsakiyar taro, a lokacin da yake taro. Bisa al'ada daman yakan yi taro a university saka da wasu gurare, ya je ya yi debate. Debate ɗinsa sun kama ne akan zaman baƙi a ƙasar Amurka ko kuma abin da ya shafi Musulunci da sauransu. So yana tsakiya da wannan debate ɗin, wanda ya kashe shi yana can wani waje a ɓoye a sama ya fasa masa makogwaro, nan take ya hallaka shi a gurin. Duk da a lokacin ma, kamar yadda kuka gani a wannan hoton, da jami'an tsaro wanda suke kula da shi na musamman a wancan lokacin ma kenan a jiya da aka harbe shi, da jami'an tsaron suna bayan shi, wani ya seta shi tun daga nesa, ana tunanin cewa ko daga saman gini ne, ya fasa masa makogwaro nan take. Kan aje asibiti da shi, rai ya halinsa ya garzaya. So kamar yadda kuka ji a part 1, wannan matashi ne wanda ya yi suna, ya ƙaurin suna sosai matuƙar gaske. Hatta a TikTok yana da followers sama da miliyan 3 da wani abu. Fitacce ne, Sabida goyon bayansa ga gwamnatin ƙasar Amurka wajen korar baƙi ko matakinta akan musulmai da
Amerika ta ware dala miliyan 14 domin a tilasta ma Hezbollah ta Lebanon su aje makamansu. Ɗazu-ɗazu dai Donald Trump ya sa hannu ga wata yarjejeniyar cire kuɗi wadda har ta kai dala miliyan 14, wanda za a tallafa ma rundunar sojojin ƙasar Lebanon da waɗannan kuɗaɗen domin su tabbatar sun tilasta wa Hezbollah kuma sun yaƙi Hezbollah don ganin Hezbollah ta aje makamai. Wannan dai ajandar ta aje makaman Hezbollah dama ajanda ce wadda tun farko ƙasar Amerika take da ita da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, wanda sun tabbatar da cewa dole ne fa idan har Lebanon na so ta zauna lafiya, sai sun tabbatar sun tilasta ma Hezbollah sun aje makamansu, sun kasance ba su da makamai. Saboda ita ƙasar ta Isra'ila ta tabbatar ma duniya cewa riƙe makaman Hezbollah a hannunsu to tabbas barazana ce ga tsaron ƙasar Isra'ila, kuma barazana ce da zai iya kawo wata tashin tashina kowane lokaci a yankin na Gabas ta Tsakiya. Su wane ne Hezbollah? Hezbollah ne wata ƙungiya ce mai iƙirarin jihadi da fafatuka, sannan kuma ta Larabawa, wacce take takun saƙa da wasu azzalumai irin Amerika da kuma Isra'ila, wanda a halin yanzu ake ci gaba da gabzawa da ita a wasu yankuna na ƙasar Lebanon, har da kuma dakarun gwamnatin ƙasar Lebanon ɗin da zan kanta suna yaƙar Hezbollah, Hezbollah ma suna yaƙar su a halin yanzu. Yanzu dai an haɗa kai da gwamnatin ƙasar Lebanon da gwamnatin Amerika da gwamnatin Isra'ila wurin ganin cewa dole an raba Hezbollah masu iƙirarin jihadi da makamansu a halin yanzu. Wanda Amerika ta tabbatar ma da gwamnatin Lebanon cewa wannan taimakon fa idan ta bada shi yanzu, idan dai har ita gwamnatin ta Lebanon bata iya bakin ƙoƙarin ta shawo kan matsalar ba kuma ta ƙwace waɗannan makaman, to Amerika ba za ta ci gaba da bada wannan tallafin ba. Saboda mi? Wato haka na nuna cewa ko da yaƙi ya barke ya kici mai tsakanin ita gwamnatin Lebanon da kuma Hezbollah, to idan dai har cikin kwanakin da ita Amerika ta iban mu gwamnatin Lebanon ba su ƙwace makaman nan ba, to za ta bako gwamnatin Lebanon da yaƙin nan ta ci gaba da duk inda za ta nemo agaji can ruwanta shi ya matse mata. Wannan shine kaɗan daga cikin zalunci da munafuncin ƙasar Amerika da ƙasar Yahudawa. Mahukunta a Palestine sun kama Samir Kalila. Samir Kalila dai hamshakin ɗan kasuwa ne a yankin Palestine. Sannan kuma ana zargin shi bayan wata takarda, ko kuma in ce wasu bayanai da suka ta yawo a yanar gizo-gizo da wasu wuraren kafafen watsa labaru, na cewa shi ne wakilin da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta ayyana a matsayin wanda zai sa ido dangane da shiga yaƙin da za a yi yanzu, wato rashin imanin da ƙasar Yahudawa za ta ƙaddama a kwanakin nan na tarwatsa Gaza, sannan kuma ta kori Falasɗinawa a cikin zirin na Gaza. An dai kama shi ne a Ramallah kuma an tsare shi, wanda a halin yanzu yana tsare bisa ga umarnin shugaban Falasɗinawan duniya Mahmud Abbas. An dai samu umarni ne daga shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas na a kama Samir Kalila, hamshakin ɗan kasuwa kuma wanda ake zargin yanzu haka yana tare da ƙasar Isra'ila, wato ƙasar Yahudawa, sannan shine wanda zai zama idon Isra'ila a kisan gurguzun da take so ta ƙaddama a zirin Gaza a 'yan kwanakin nan, kuma shine wanda zai zama mai sa ido tattare da wannan ta'addanci za a tabbatar. Shin a ganin ku wannan mataki da jagoran Falasɗinawan duniya Mahmud Abbas ya tabbatar ya zarta akan wannan hamshakin ɗan kasuwa mai samun goyon bayan ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ya yi daidai? Sannan me ra'ayinku tattare da duk wani mai taimaka ma ƙasar Isra'ilawa aka kama shi a zirin Gaza ko kuma a yankin Falasɗinawa? A ganin ku me ya kamata a yanke mashi? Mu haɗu da ku inda muka saba haɗuwa.